Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Sabiu. Barkanku da zuwa tashar Kainuwa. Mutane suna yawan tuntuɓa ta cewa suna son su koyi harkar cryptocurrency. Wannan ne dalilin da ya sa na ƙirƙiri wannan jadawalin bidiyoyi, wato playlist, a YouTube channel ɗina mai suna Kainuwa. Wannan jadawali zai kawo muku bidiyoyi guda tara waɗanda za ku koyi harkar crypto a cikinsu tun daga 'yan koyo har zuwa ƙwararru, insha Allah. Bidiyoyi guda uku na farko na yi su ne domin 'yan koyo waɗanda ba su fara harkar crypto ba kwata-kwata, wato absolute beginners. Amma hakan ba zai hana waɗanda ba 'yan koyo ba su kalla, domin za su iya ƙaruwa da wani bayani ko kuma su yi min ƙarin bayani ko kuma gyaran kuskure. Madalla. Bidiyo na farko. A nan zan yi bayani a taƙaice kan shin menene shi kansa cryptocurrency ɗin. Menene bambancin cryptocurrency da online investment, wato Ponzi ko pyramid schemes irin su Insme da sauransu. Sai kuma na yi bayanin me ake nufi da crypto exchange. Sannan zan kawo muhimman abubuwa da ya kamata ku sani kafin ku fara harkar crypto. Bidiyo na biyu kuma zan yi bayanin menene crypto wallet, menene wallet address, custodial wallet da non-custodial wallet. Daga nan zan muku bayanin me ake nufi da centralized exchanges, wato CEXs a taƙaice. Sannan kuma zan nuna muku yadda za ku yi rajista a Binance Exchange sannan ku saita account ɗinku. Sai kuma in yi muku bayanin rabe-raben wallets da suke a Binance Exchange. Daga nan sai nuna muku yadda za ku yi deposit da withdrawal na crypto a Binance. A bidiyo na uku, insha Allah, zan nuna muku yadda peer-to-peer, wato P2P trading yake aiki. Sai kuma yadda za ku saita payment method ta yadda idan kun yi trading za a tura muku kuɗi account ɗinku na banki, da yadda za ku fara sayan crypto da kuɗinku daga banki, da kuma yadda za ku sayar da crypto ɗin zuwa kuɗinku na banki ta hanyar amfani da peer-to-peer. Bidiyoyi guda uku na tsakiya, wato bidiyo na huɗu da biyar da na shida, domin waɗanda sun riga sun fara harkar crypto ɗin, wato waɗanda suke intermediate level kenan. To, a bidiyo na huɗu kuma zan nuna muku yadda ake spot trading, ma'ana yadda ake juya wani crypto ɗin zuwa wani, misali sayar da Bitcoin zuwa Ethereum ko BNB ko kuma Shiba Inu zuwa dala da dai sauransu. Zan yi muku bayanin user interface ɗin spot trading a Binance, sannan za ku ga yadda ake saka order irin su market order, limit order da kuma yaushe kamata a yi amfani da kowane irin order. A bidiyo na biyar zan yi bayanin yadda ake seta non-custodial wallets irin su MetaMask a kwamfuta da irin su Trust Wallet ko SafePal a waya. Zan yi bayanin me ake nufi da public key, private key da kuma seed phrase. Bidiyo na shida kuma zan yi bayani akan rabe-raben networks irin su Ethereum, Polygon, Avalanche, Binance Smart Chain, Fantom da dai sauransu, da kuma yadda ake saita su a non-custodial wallets. Daga nan kuma mun gama da 'yan tsaka-tsakiya a harkar crypto, sai kuma bidiyo uku na ƙarshe a wannan jadawalin, wato bidiyo na bakwai da takwas da kuma tara. Su kuma domin koyar da manya-manyan abubuwa harkar crypto ɗin saboda advanced users. A bidiyo na bakwai zan yi bayani akan decentralized exchanges, wato DEXs a taƙaice, irin su Uniswap, PancakeSwap da dai sauransu. Zan kuma yi bayani akan liquidity pools da slippage da amfaninsu, sai kuma bayanin menene token contract address. A inda bidiyo na takwas kuma zan yi bayani akan abin da ya shafi launching token, zan yi bayanin token private sale da pre-sale, sannan sai bayanin menene fair launch, sai ne bayanin tokenomics, token metrics da kuma yadda token transaction tax yake aiki, sai kuma bayanin white paper. A bidiyo na tara kuma na ƙarshe a wannan jadawalin zan yi bayanin yadda ake samun token contract address na gaske domin gujewa scams. Sannan sai na yi bayanin initial DEX offering, wato IDO a taƙaice, da yadda ake sayan IDO a PancakeSwap da PooCoin da sauransu, da kuma token chart da TA charting tools. To jama'a, daga nan kuma na san insha Allahu duk wanda ya kalli waɗannan bidiyoyin tun daga farko har ƙarshe, to ya koyi kusan duk abubuwan da ya kamata mutum ya koya in dai yana son ya fara harkar cryptocurrency da gaske. Idan kuna da tambayoyi ko neman ƙarin bayani ko wani tsokaci, za ku iya tuntuɓar mu a channel ɗinmu na Telegram ko kuma server ɗinmu na Discord. Ko kuma kai tsaye ku rubuta a comment section na ƙarƙashin bidiyoyinmu da ke YouTube.
Idan kuna cikin waɗanda suke son su kalli waɗannan bidiyoyi domin su amfana da su, to kada ku manta ku yi subscribing a channel ɗinmu youtube.com/kainuwa. Ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin ku kasance cikin mutane na farko da za su samu labari da zaran mun ɗora sababbin bidiyo domin ku samu ku kalla. Mun gode.